Tare da ni Amina Muhammad Sani. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, Alhaji Ibrahim Gusau, ya bayyana dalilan da ya sa hukumar NFF ta janye daga yarjejeniyar da ta cimma da sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, Bruno Labbadia. A cewar Ibrahim Gusau, hukumar ta janye daga yarjejeniyar ne biyo bayan wani kaso na kuɗin haraji da gwamnatin ƙasar Jamus ta nemi Najeriya ta biya a kan kwantiragin da ta cimma da sabon mai horarwar, wanda ɗan ƙasar Jamus ne. Abin jira a gani dai shi ne matakin na gaba da hukumar za ta ɗauka a kan batun mai horarwar, duba da cewa a mako mai zuwa ne ƙungiyar ta Super Eagles za ta fuskanci ƙasar Jamhuriyar Benin da kuma Rwanda a wasannin neman kaiwa ga gasar cin kofin nahiyar Afirka. A wani labarin kuma, Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Nahiyar Afirka (CAF) ta ayyana sunan Amin Muhammad Umar, ɗan ƙasar Masar, a matsayin alƙalin wasan da zai jagoranci wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles za ta yi da Jamhuriyar Benin a mako mai zuwa. A nan kuma, a yau za a fara wasannin mako na uku na gasar Firimiya League ta ƙasar Ingila. Nan da 'yan mintuna kaɗan masu zuwa za a fara wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Brighton, Nottingham Forest za ta karɓi baƙuncin Wolves, Everton na gida ita da Bournemouth, Southampton za ta ziyarci Brentford, yayin da Leicester City ke karɓar baƙuncin Aston Villa, Ipswich da Fulham, sai kuma wasa tsakanin West Ham da Manchester City. A gasar La Liga, Barcelona za ta fafata da Real Valladolid, Athletic Club da Atletico Madrid, Espanyol da Rayo Vallecano, yayin da Valencia za ta fafata da Villarreal. A gasar Serie A kuwa, Bologna ce ke karɓar baƙuncin Empoli, Parma za ta ziyarci Napoli, yayin da Lazio ke gida ita da AC Milan. Iyakacin labaran wasannin kenan da za mu kawo muku a yanzu. Sunana Amina Muhammad Sani, nake cewa ku ci gaba da kallon Rahma TV, farin cikin al'umma.